Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu daraja, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. Darasinmu na yau yana da matukan amfani domin yana da alaƙa da lafiyarmu. Da haka ne muke roƙon arzikinku da ku daure ku saurari wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe, saboda na san ko da abin da za mu faɗa ka san shi, to ka ƙara saninsa ko a ƙara tuna ma zai ƙara amfaninka, saboda dama shi ɗan adam yana buƙatan tunawa a tunasar da shi. A wa'annan alamomi da za mu ambata yanzu alama ne na ƙarancin jini a jikin ɗan adam, wanda idan ka ji su to muna baka shawara ka gaggauta ganin likita, ka je asibiti ka yi ma likita bayani domin me a duba lafiyanka a ɗauki mataki da ya dace. Kamar yadda muka sani, jini a jikin ɗan adam yana da matuƙan amfani. Kusan shi ɗan adam ba zai iya rayuwa ba babu jini. Saboda haka samun ƙarancin jini yana jefa ɗan adam a cikin haɗari mai girma. Saboda haka cin abinci da zai ƙara ma mutum jini suna daga cikin abubuwa da yake da muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Hakanan kuma kula da yanayin jininsa, tafiyan jini da kai da komowa da ƙarancin jininsa shi ma abu ne da ya kamata ɗan adam ya sani a ɓangaren lahiyansa, saboda zai taimaka masa sosai wajen kare lafiyansa. Ɗabi'an mu riƙa sakaci da abin da ya shafi lafiyanmu ya kamata mu daina, saboda ita rayuwar nan guda ɗaya ne kuma dama ce aka baka. Idan Allah ya baka da rai da lafiya, da lafiyan nan ne za ka iya samun dama ka bauta wa Allah cikin natsuwa. Da lafiyan nan ne za ka taimaka ma wasu, da lahiyan nan ne za ka yi duk wani abin da za ka yi. Idan ko ka rasa ta, to za ka shiga damuwa da kunci. Saboda haka abin da ya shafi lafiyanka, dan uwa mai daraja, kakkai wasa da shi. Idan aka ce mutum ya samu matsalan ƙarancin jini, to abubuwa da dama da alamomi da dama za su bayyana a jikinsa. Wani irin alamomi ne ake gane mutum yana da ƙarancin jini? Na ɗaya, wanda yake da ƙarancin jini, idan da za ka dubi tafin hannunsa da hannunsa gaba ɗaya, kalan fatan hannunsa da tafin hannunsa zai koma kore, zai canza. Sannan kuma tafin hannunsa zai riƙa yin sanyi, wanda haka alama ne na mutum jini ya yi ƙasa, ya ragu a jikinsa. Amma wannan alaman masanin magani ne kaɗai zai iya tabbatarwa, amma dai mun faɗa ne don ilimtarwa. Idan ka ga haka, to ya kamata ka ga likita. Alama na biyu da ke nuna ƙarancin jini a jikin ɗan adam, akwai ciwon kai. Wani lokaci za a ga mutum ya samu matsanancin ciwon kai. Idan ka ji kana samun matsanancin ciwon kai, ciwon kai akwai cututtuka da dama da suke haddasa ciwon kai. Amma abin da muke son mu gaya ma shine ka je ka samu likita, shi zai iya fayyace ma ya gane menene ke damunka. To kuma daga cikin alaman da yake nuna ƙarancin jini har da ciwon kai din. Saboda haka ciwon kai yana cikin alamomi wanda idan kana yawan jin ciwon kai ya kamata ka je ga likita. Alama na uku da yake nuna ƙarancin jini a jiki shine jiri. Mutum zai riƙa jin jiri. Na'am, kamar yadda na faɗa shi a wancan maganan, jiri ma akwai abubuwa da suke haddasawa. Shi kuma jirin kuma har wa yau yana daga cikin alamomin ƙarancin jini. Shi ma in kana yawan jin jiri ya kamata ka je ka ga likita ya duba ya ga menene ke damunka. Idan ƙarancin jini ne, a ɗauki mataki tun da wuri saboda kar ka jefa rayuwanka a cikin haɗari. Daga cikin alamomi na ƙarancin jini a jikin ɗan adam akwai yanayin yanda numfashinka ke halbawa. Wani lokaci za a samu numfashinka bai halbawa da sauri, yana ɗaukewa.
Yana ɗaukewa, alama ne na ƙarancin jini. Saboda haka idan aka ji numfashin mutum ya canza yanayin yadda yake bugawa ba yadda aka saba ba, akwai buƙatan a yi gaggawan ganin likita. Daga cikin alamomi na ƙarancin jini akwai yawan jin gajiya. Mutum ya ji ya gaji, ko ba ya yi aiki ko bai yi aiki ba. Shi ma idan ka ji ko da yaushe kana yawan jin gajiya da kasala, to ya kamata ka ga likita ya duba ya ga me ke damunka. Idan ƙarancin jini ne, a ɗauki mataki, saboda rashin jini da ƙarancin jini na iya jefa rayuwanka a cikin haɗari. Ta alamomi ne na ƙarancin jini wasu daga ciki, kuma za mu iya jin ƙarinsu wajen masana. Don haka idan mutum ya fuskanci ɗaya daga cikin waɗannan alamomi din ko kuma duka, muna ba shawara gaggauta ganin likita saboda wato a ɗauki matakin bashi magani. Akwai magungunanmu na gargajiya, ko in ce Islamic medicine, da suke ƙara jini, amma gudun kada bidiyon mu ya yi tsawo ba za mu faɗa a wannan bidiyon ba, sai dai a insha Allah a bidiyo na gaba za mu maku bidiyo na musamman akan ƙarancin jini. Don haka dan uwa mai daraja, idan baka mana subscribe ka danna mana subscribe, saboda ka kuma danna alaman ƙararrawa don idan mun sanya sabon bidiyo mai ilimtarwa a sanar da kai da gaggawa. Da wayannan 'yan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.